Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da jimirin sake kasancewa da ni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan gabanta Marcus Rashford a kan sabon kwantiragi na tsawon shekaru 5. An bayyana cewa kwantiragin zai kasance yana aiki har zuwa Yunin shekarar 2028. Rashford ya ƙi amincewa da manyan tayi da wasu ƙungiyoyi ke yi masa, ya gwammace ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, in ji David Ornstein. Nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na shirin zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Kalvin Phillips a matsayin wanda zai mai mata gurbin Fabinho, wanda ke dab da kammala komawa ƙungiyar Saudi Arabia, in ji Miro Football. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille ta amince da yarjejeniyar sirri tsakaninta da ɗan wasa Pierre-Emerick Aubameyang akan kwantiragin shekaru 3. An bayyana cewa Aubameyang ya amince da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille, yayin da zai kasance a buɗe domin gwada sabon ƙalubalensa a gasar Ligue 1 tare da ƙungiyar ta Marseille. Haka kuma ƙungiyoyin Saudi Arabia sun tuntuɓe shi, amma a koda yaushe ɗan wasan abin da ya sa gaba shine ya ci gaba da buga ƙwallon ƙafa a yankin Turai. Yanzu haka Chelsea ta shirya barin ɗan wasa Pierre-Emerick Aubameyang ya bar ƙungiyar domin tattaunawa da ƙungiyar ta Marseille za ta ci gaba nan ba da jimawa ba. Bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spartak Moscow na neman ɗan wasan ƙasar Brazil na gefe Rogério a kan yarjejeniyar dindindin daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sassuolo. An bayyana cewa ana ci gaba da tattaunawar. Rogério yana da sha'awar tafiya, Sassuolo har yanzu tana fatan ci gaba da riƙe ɗan wasan a kulab ɗin nata. Wani labari ya bayyana cewa babu matsala ga ɗan wasa Kim Min Jae akan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich duk da jita-jita a cikin 'yan kwanakin nan. An bayyana cewa ɗan wasa Kim Min ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ne tun ranar 8 ga watan Yuli, lokacin da ya kammala gwajin lafiyarsa, kuma Bayern Munich ta haifar da batun kuɗin sakinsa akan kwantiragin da zai ƙulla da ita. Yanzu kawai batu ne game da sanya hannu akan takardu, babu matsala ko kaɗan. Za a bayyana ɗaukar ɗan wasa Kim Min Jae a hukumance nan ba da jimawa ba. An bayyana cewa tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig akan ɗan wasa Josko Gvardiol tana ci gaba da gudana, bata tsaya ko kaɗan ba har yanzu. Abin da ya rage fahimtar ƙayyade adadin farashin ɗan wasan. Duk da haka babu matsala a cikin cinikin tare da ƙari. An bayyana cewa Leipzig ta dage akan a biya ta euro miliyan 100. Gvardiol yana sha'awar matsawa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bayan ya cimma yarjejeniya ta sirri a watan da ya gabata. A nan kuma an bayyana cewa ɗaya daga cikin mahimman batu a kan Alvaro Morata yayin da sha'awarsa ke ci gaba da girma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma da kuma ƙungiyoyin Saudi Arabia guda biyu. An bayyana cewa har kawo yanzu Alvaro Morata bai yanke shawarar shiga ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyin ba. Har yanzu yana tantance zaɓinsa kuma zai yanke hukunci a cikin kwanaki masu zuwa, yayin da ƙungiyarsa ta Atletico Madrid ke son a biya ta jimillar euro miliyan 20 akan ɗan wasan gaban na ƙasar Sipaniya. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta inganta tayin ɗan wasa Moises Caicedo a wannan makon, kamar yadda Chelsea da Brighton ke tattaunawa kai tsaye, amma za a inganta tayin. An bayyana cewa Chelsea na fatan kammala wannan yarjejeniya a wannan makon ko kuma mako mai zuwa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United na son ɗauko ɗan wasa Emmanuel Dennis daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. An bayyana cewa ɗan wasa Dennis yana cikin 'yan wasan da ƙungiyar Nottingham Forest ke neman siyarwa a wannan bazarar. A cewar Football Insider, ɗan wasan mai shekaru 24 ya zira ƙwallaye biyu ne kawai kuma ya taimaka an zira ƙwallaye uku a wasanni 25 da ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. Wani labari ya bayyana cewa golan Najeriya Maduka Okoye na shirin komawa kulab ɗin Serie A Udinese a matsayin aro na tsawon kakar wasa guda. Ɗan wasan mai shekaru 23 wanda ya koma ƙungiyar Watford daga ƙungiyar Sparta Rotterdam a bazarar da ta gabata, inda ya buga wa ƙungiyar iya wasanni biyu kacal a ƙungiyar ta Watford. A nan kuma an tabbatar da cewa zakarin gasar Serie A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli suna zawarcin ɗan wasan gaban Super Eagles ta Najeriya Samuel Chukwueze. A cewar ƙwararren ɗan jaridan Italiyan nan Rudy Galetti, ɗan wasan mai shekaru 24 yana cikin jerin 'yan wasan gefe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ke zawarci. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal na son siyar da ɗan wasa Chukwueze amma akan farashin biyan euro miliyan 30. A halin yanzu Yana da sauran shekara guda a kwantiraginsa, kuma zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal a matsayin ɗan wasa na kyauta a bazara mai zuwa. Labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na tunanin zawarcin ɗan wasan gaban gefe na Barcelona, Usman Dembele, wanda aka kiyasta darajarsa akan euro miliyan 50. A cewar Football Transfer, Dembele yana cikin shirye-shiryen Chelsea duk da cewa yana cikin tsare-tsaren kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Harry Maguire ya shirya tsaf domin barin ƙungiyar bayan da kocin ƙungiyar Erik ten Hag ya cire shi daga mukamin kyaftin ɗin ƙungiyar ta Red Devils, in ji Sunsport. Sunsport ɗin ta rawaito cewa Maguire ya kaɗu da ɓacin rai a lokacin da kocin Manchester United Erik ten Hag ya shaida masa a filin atisaye a ƙarshen mako cewa ba zai zama kyaftin ɗin Red Devils ba a kakar wasa mai zuwa. Maguire ya kuma ja hankalin ƙungiyoyi da dama wanda suka hada da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da kuma ƙungiyoyin Saudi Arabia guda biyu, Al Nassr da Al Hilal. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 30 a duniya yana da sauran shekaru 2 a kan kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Wani labari ya bayyana cewa ana shirin bayyana Mohammed Baba Ganaru a matsayin sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Neja Tornadoes. Ƙungiyar ta Neja Tornadoes ba su da koci biyo bayan tafiyar Bala Abubakar zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Stars. Rahotanni daga Mina sun bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar sun gana da Baba Ganaru domin tattaunawa a kan kwantiragi. Muhammad Baba Ganaru, wanda ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta lashe kofin NPFL a shekarar 2013. An bayyana cewa kocin ya taɓa jagorantar Nasarawa United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists har ma da El Kanemi Warriors a baya. A nan kuma da alama tsohon golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United David De Gea na shirin komawa Saudi Arabia bayan da ya samu tayi mai yawa daga ƙungiyoyin fiye da ɗaya, a cewar Daily Star. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta ƙi amincewa da tayin fan miliyan 40 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta yi mata na neman siyan ɗan wasan tsakiyar ta João Palhinha, ta kuma kimanta shi a kan fan miliyan 80, in ji jaridar Sunsport.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfadiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji, ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa?
Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.